Wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine darasi na takwas cikin juzu'i na biyu na Nahawul Wadih. Darasin shine al-i'rabul mahalli. To, da yawa suna da buƙatar sanin i'rabi. To, wannan ɗaya ne daga cikin kashe-kashe na salon da ake gane yanayin i'rabi, ma'ana caccanzawar abubuwa, ko kuma in ce caccanzawar kalmomi, ko kuma caccanzawar ƙarshen kalma, shi ake cewa i'rab. To, anan sai ce mana i'rabul mahalli, i'rabi ne na yanayin mahallin gurin da ake. Saboda haka irin wannan darussa suna da amfani. Mutum in ya iya i'rabi na simple, kuma yana da buƙatar ya koyi i'rabi na muhalli, saboda wannan ya fi kowanne ma wahala. Amma mai littafin shi sai ya fara kawo i'rabul mahalli, saboda a cikin darussan da suka gabata a wasu guraren yana kawo namuzaj na i'rabi. Mai yiwuwa ganin ya ɗan koya ne, wanda a wani lokacin ma muna ɗan kwatanta koya i'rabin, saboda darussan kar su yi tsawo sai muke taƙaicewa. To, ina ga haka yasa kawai kai tsaye bai kawo wancan i'rabi na simple ba, kawai ya kawo mana i'rabul mahalli. Insha Allah, duk da haka za mu yi ƙoƙarin kwatanta yadda i'rabul mahalli yake. A yau za mu ɗauki amsila ɗaya zuwa huɗu, sannan mu yi bahath, sai mu tsaya bakin nan saboda darasin ya zama wadih ladal jami'. Sannan kuma sai mu ɗauki ci gaban darasin a marra ta gaba kenan, sai mu ƙarasa shi insha Allah. Mu fara al'amthila, jam'i na misali kenan. Na farko ya ce anta rajulun muhazzabun, kai mutum ne a ma'ana tsararre, ma'ana kai mutum ne wanda ya san abin da yake yi, shine ma'anar jumla. Lamba ta biyu kuma sa'attu haula, ko kuma sa'atta haula miskin, duk yanda ka karanta. In sa'atta ne, ka taimakawa haula masakin, waɗancan miskinan. Lamba ta uku, adafta ala hadhal marid. In aka ce atafa, kamar ka tafsasa, ka bi shi sannu sannu, ma'ana atafta ala hadhal marid, ka tafsasa wa wannan mara lafiyan, ma'ana baka mishi hauragiya ba. Lamba ta huɗu shine la tashrabanna al-ma al-kadir, kada ka sha ruwa wanda ya jirkita. Alkadir, abin da ya jirkita, ya zama ya sauya daga halin da aka san shi na da. To, mu shiga bahas ta yadda za mu gane, ba sai mun tsawaita misali ba a baki kenan, mu ɗauka daga farkon bahasin har zuwa ƙarshen shi insha Allah. Mu bi a sannu sannu saboda mu fahimta da kyau. Da farko ya ce mana kalimatu anta, saboda wannan bahas ɗin ya saba da na baya da muke gani. Na farko ya ce mana kalimatu anta, kaga da farko lamba ɗaya ai anta ne ya fara, rajulun muhaddabun. To, nan koyan irabi ne, dole sai mun bi a sannu sannu. Kalimatu anta, kaga kalmar nan ta anta, fil misali awwal, a cikin misalin farko wancan raqam ula kenan, muftada'un, muftada ne kenan, maharin zance ne. Sai ce anta. Kai kuma a baya ka karanta cewa muftada ismun marfu'un ya'ti fi awwalil jumla. Nan kuma sai ce maka anta muftada ne, lakin in ka diba sai ka gan shi maftuh ne. To, me ya kawo haka? Zai ba mu bayani, mu je. Walam tazhar alaiha damma, damma bata bayyana ba akan anta, li'annaha mabaniya kenan. Saboda me? Saboda ita mabaniya ce, ma'ana mai yin gini ce. To, me yake nufi da ya ce mana ita mabaniya ce? Mabaniya ce alal fatahi fi mahallin raf'in muftada kenan. Kaga déjà nan kenan, kaga tuni nan bayani ne yake maka akan mahalli. Damma bata bayyana akan ta ba saboda ita mabaniya ce kenan, mabaniya ala fataha, a bisa wasali sama, amma mi fi mahalli raf'in kenan muftada kenan. Gurin da take guri ne na yin rufa'a, amma da yake shi mabani ne abun, sai ya kasance anta mabani ne, ma'ana sai ya kasance ya yi bina'i akan fataha, amma a gurin da ya kamata ya ɗauki damma. Kar mu yawaita da magana, mu ci gaba. Walau an nasma mu'raban halla mahalluha lakana marfu'an. Da dai ismi ne mu'rabi, ma'ana da suna ne mai caccanzawa, kamar shajaratun, shajaratan, shajaratin, misali, da abin da ya kama da haka nan, halla mahalluha, ya sauka, ma'ana ya kasance a gurin nan na anta, lakana marfu'an bidamma, da ya kasance mai yin rufa'a da damma kenan, zai kasance marfu. Walidhalika, to saboda haka ne, yuqalu, ake cewa, fi i'rabiha, a gurin yin i'rabin irin wannan sunaye wanda suke mabaniye, sai ake ce musu mi? Innaha mabaniya.
Cewa ita mabaniya ce alal fatahi, akan fataha, fi mahalli raf'in, a gurin yin rafa'a. Kenan kaga sunan darasin dama i'rabul mahalli. Kenan in ka zo anta sai ka ce mabani ne alal fatahi amma fi mahalli rafa'in muftada. Kenan kaga mubtadanka da ya sake tabbata marfu. Sai na gaba ya ce wa kalimatu ha'ula'i. Kaga kalmar nan ta ha'ula'i nan ba ruwan shi wai da damiri ne ko kaza, a'a, duka kalma kalma yake ɗaukan su. Kamar a can baya ma da in yi tarro fi'ili sai ya ce mishi kalma, saboda a lokacin kawai buƙata ake ka gane darasin, ba buƙata ba ake ka bambanta fi'il da kuma kalma da kuma haraf ma'ana. To nan sai ya ce kaga kalma ha'ula'i fil misali thani, a cikin misali na biyu, mafa'ulu bih, mafa'ulu bihi ne, walam tadhhar alaiha al-fataha, saboda mafa'ulu bihi ko ina fataha yake ɗauka, ma'ana mansub ne. Amma nan sai ya ce maka walam tadhhar alaiha al-fatahatu, fataha bata bayyana ba a ha'ula'i, saboda ga kasra nan a zahiri ya maka, li'annaha mabaniya, saboda ha'ula'i mabani ne. Walau anna isman mu'raban halla mahalluha, da dai ismi mai sassauyawa shine mu'rab, halla mahalluha, da ya kasance ya sauka a wannan gurin, lakana mansuban bil fatah, da ya kasance mai ɗaukan wasali sama a taƙaice. Walidhalika, to da haka ne, yuqalu, ake cewa, fi i'rabiha, a gurin yin i'rabin irin wannan ha'ula'in, sai a ce innaha mabaniya alal kasra fi mahalli nasbin. Ita ha'ula'i wannan sai a ce mata mabaniya alal kasr fi mahalli nasbin maf'ulu bihi mansub. Kaga kenan sa'ada fi'il ne almadi, sai ka ce sa'attu, kenan fi'il wa fa'il, ba da fi'il wa fa'il allati ya'ti huwa maf'ulu bihi mansub. Amma nan sai ya kasance haula ita ta zo gurin maf'ulu bihi mansub, maf'ulu bihi mansub kuma a baki ma muna ce mishi mansub, to amma gashi majrur. To ya za mu yi irabi? Sai mu ce ha'ula'i mabani alal kasra fi mahalli nasbin maf'ulu bihi mansub. Kenan mun ce fi mahalli nasbin, mun riga da mun bashi haƙƙin shi tunda ya faɗo guri na i'rabul mahal. Almasakin kuma sai mu ce mishi majarurun, ismu majarurun bil idafa, ko kuma ka ce majarurun bil idafa. To kenan ka gama i'rabin jumla wannan ta lamba ta biyu. Walihada sabab, to da wannan dalili ne, yuqalu, ake cewa, fi i'rabi kalimatu hadha, cikin yin i'rabin kalma ta hadha, fil misali thalis, a cikin misali na uku. Yanzu ya san da ya yi bayanai da yawa a baya, shi yasa kawai a nan ya ce maka kawai walihada sabab, saboda wannan dalili, kenan irin dalilan da suka gabata ake cewa hadha fil misali thalis, a cikin misali na uku, innaha mabaniya ala sukun, ita mai yin gini ce akan sukuni, fi mahalli jarrin, a gurin yin wasali ƙasa. Kaga hadha a ɗaure ne yake, amma me ataftu ala hadha, ala mun sani huruf ne min harf ne min huruf aljar, amma sai hadha sunan da ya zo gaban ala zai kasance majrur ne, amma ga hadha yayi bina'i akan sukun maimakon ya ɗauki kasra. Shi yasa ya ce maka innaha mabaniya ala sukun, ta yi gini ne akan sukuni, ma'ana ta tsinci kanta a nan akan sukuni, amma fi mahalli jarrin, a gurin da ya kamata a ce ta ɗauki wasali ƙasa. Li'annaha masbuqa bi harfi jarrin, saboda ita an riga ta da harafi na jarra shine ala. Wa fi irabil fi'li tashrabanna, a wurin yin irabin fi'ilinka na tashrabanna, inda ya ce maka la tashrabanna al-ma al-qadr, fil misali al-akhir, cikin misali na ƙarshe wannan na huɗu kenan, innahu mabaniyun alal fatahi, shi yayi gini ne akan fataha, saboda zaka ga ba'un din ma ya mata wasali sama kenan dan ya huddo ma abun fili. Mabaniyun alal fatahi, amma ina fi mahalli jazmin, amma a gurin da ya kamata a ce ya ɗauki jazama, ma'ana sukuni. Saboda me? Saboda la ta zo annahiya, ita kuma in ta zo fi'ili mudari'i ɗauri yake yi, amma a nan sai ya ɗau fataha. To ya ɗau fataha ne amma fi mahalli jazmin libina'ihi wa dukuli la annahiya alai, saboda yin ginin shi da ya to me dalili? Shigar la annahiya a gare shi. Saboda haka wannan darasin yana da ɗan wahala kaɗan, amma in ka aje hankali insha Allah ka bibiya zaka gane abin da ya kunsa.
Saboda haka ina ga za mu tsaya a nan. A darasi na gaba sai mu ɗauki ka'ida, saboda darasin ya zama wadih wadih wadih, insha Allah ya zama an fahimce shi da kyau. Anan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.